أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ƙara tara mu a wannan santa mai albarka, masallacin tunawa da Sheikh Jafar marigayi, Allah ya gafarta masa, don ci gaba da gudanar da aikace-aikace da suka shafi wannan santa na wa'azi. Duk ƙarshen wata mukan gayyato ɗaya daga cikin malamai ko cikin garin Kaduna ko kuma wajen jihar Kaduna. Wani lokaci ma har mukan tsallaka zuwa ƙasashen waje, sukan zo nan su ba da gudunmawa domin ganin wannan addini namu ya samu ci gaba da yalwa yadda ya kamata. Allah da hikimansa, jiya an yi karatu da ya shafi ɓangaren maza. Mun samu baƙuncin ɗaya daga cikin manyan limamai na wannan cikin gari namu na Kaduna, a Sheikh Imam Murtada Almisri. Allah ya kawo mana shi, gashi muna tare da shi. An so a fara karatu nan tun ƙarfe 10, amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Allah subhanahu ta'ala ya gitta mana tsarin za a ɗaura aure. To an riga an ɗaura, saboda haka za mu samu abin da Allah ya ƙaddara za mu samu. Babban fatanmu mu yi aiki da abin da muka ji. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Saboda haka muna fata yan uwa za a natsu, masu ƙananan yara su tabbatar yaran duk suna da famfas a jikinsu, don ƙara kuma in ta yawa za mu fidda mace. Don Allah a yi haƙuri. Ba tare da ɓata lokaci ba, akar makalla ba wani maudu'i na hannunka, abin da ya sauwaka kamun lokaci. Assalamu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، يو رانر 21 ga watan Zulhijja bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 1442, wanda yake daidai da 31 ga watan 7 2021. Kuma wannan darasi da zan gabatar a yanzu, wato ci gaban darasin da na fara ne a watan da ya gabata. Idan ba ku manta ba, kafin sallah babba na zo wannan masallaci a darasin da muka yi na bayan sallan magariba, wanda a wannan lokaci darasi ne da aka gayyata gaba ɗaya maza da mata duka a bayan sallan magariba. Amma wannan karan sai aka raba. Jiya tsakanin sallan magariba da isha na yi darasin ainihin a mata a maza, sannan kuma yau gashi zan yi darasin mata. To alhamdulillahi rabbil alamin, darasin da na gabatar darasi ne akan hadisi na 24 daga cikin hadisan littafin al-arba'un an-nawawiyya. Yawanci dukkan kun san wannan hadisi, Hadisi ne na ya ibadi, wanda a cikin wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ruwaici wannan hadisi daga Allah subhanahu wa ta'ala, a inda ya faɗi ya ibadi, ya ibadi har sau 10. Hadisin shine an Abi Dharr radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديت فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي إنكم لن تبلغوا نفعي فتنفعوني ولن تبلغوا ضري فتضروني. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد منهم مسألته ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Wannan shine hadisi na ya ibadi ya ibadi wanda al-Imam Muslim ya ruwaita a cikin ingantaccen littafin shi, inda Allah ya kira zuwa ga bayin shi har sau 10. Wannan hadisi al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya ruwaice shi a cikin littafin shi Al-Musnad. Al-Imam Abdurrazzaq As-San'ani ya ruwaice wannan littafi a cikin wannan hadisi a cikin littafin shi Al-Musannaf. Al-Imam At-Tirmidhi ya ruwaici wannan hadisi a cikin littafin shi As-Sunan da wani lafazi ba irin wannan lafazi ba. Kuma wannan hadisi gaba ɗaya an ruwaice shi ne daga Abu Dharr al-Ghifari, manya-manyan tabi'ai daga ƙasar Sham suka ruwaici wannan hadisi daga wurin Abu Idris al-Khawlani, wanda shi ya ruwaici wannan hadisi shi ma tabi'i ne. Sannan kuma aka samu wa'ansu tabi'ai ma su ruwaici wannan hadisi daga Abu Dharr al-Ghifari. Hadisi ne shahararre, hadisi ne mai darajar gaske. Wannan hadisi na 24 cikin al-arba'un an-nawawiyya wanda Abu Dharr al-Ghifari ya ruwaita, al-Imam an-Nawawi a ƙarshen littafin shi Kitabul Adhkar ya kawo wannan hadisin, kuma ya ruwaici hadisin da isnadin shi. Al-Imam an-Nawawi ya yi rayuwa a ƙarni na 7 bayan hijira, kusan shekaru 700 da wani abu baya. Al-Imam an-Nawawi ya ruwaici hadisin, shi mazaunin ƙasar Sham ne, ya ruwaici hadisin daga malaman shi mazauna ƙasar Sham. Hakan nan isnadin hadisin ya dinga tafiya a ƙasar Sham har zuwa ga Abu Idris al-Khawlani, shi ma mazaunin ƙasar Sham, har zuwa ga Abu Dharr al-Ghifari, shi ma mazaunin ƙasar Sham. Ya kasance isnadin hadisi isnadi ne na mutanen ƙasar Sham. Al-Imam an-Nawawi ya faɗi cewa malaman hadisi sun ce malaman ƙasar Siriya ba su da wani hadisi da suka ruwaita mafi daraja da girma da kwarjini irin wannan hadisin na ya ibadi. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ji kanshi, yake cewa lalle wannan hadisi babu wani hadisi mafi daraja a riwayar mutanen ƙasar Sham irin wannan hadisin na ya ibadi. Shi tabi'in da ya ruwaici wannan hadisin, Abu Idris al-Khawlani, ya kasance idan ya karanto hadisin Sai ya durƙusa ya yi knee down da guyoyin shi a ƙasa, saboda yadda yake ganin girman wannan hadisi na ya ibadi. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisan da malamai suke cewa asali ne daga cikin asalin musulunci. Wannan hadisi aslun ne min usuluddin, asali ne daga cikin asali na addinin musulunci, hadisin ya ibadi. Saboda malamai suna faɗan akwai wasu hadisi da ba su ci guda huɗu ba, waɗanda wannan hadisai sun tattara karantarwar musulunci fa a dunkule. Kamar yadda al-Imam Ash-Shafi'i yake cewa suratul asr wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr wa tawasaw bis sabr. Al-Imam Ash-Shafi'i yake cewa inda a ce Allah bai saukar da wata aya ta wa'azi ba ga mutane sai suratul asr, wannan sura ta al-asr kadai ta isa mutane wa'azi gabaki ɗaya a madadin alqur'ani mai girma, suratul asr kadai. To wannan hadisin na ya ibadi, inda a ce babu wani hadisi na wa'azi sai wannan hadisin na ya ibadi, shi kaɗai ya isa wa'azi gabaki ɗaya a madadin sauran hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi wato asali ne daga cikin asalin addinin musulunci baki ɗaya. Hadisi ne wanda Muslim ya ruwaita a cikin ingantaccen littafin shi. Hadisin ya fara da ya ibadi, ya ku bayina. A farkon hadisin za ku ji fi ma yarwihi an rabbihi azza wa jal. Wannan hadisi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai daga hadisan da shi ma ya ruwaita ne daga Allah. To irin wannan hadisi wanda za a ce hadisi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce, to wannan hadisi yaya sunan shi? Duk hadisin da za a kawo a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce, shine hadisi mene? Alhadisul qudusi. Barakallahu fikun. Alhadisul qudusi kenan, hadisin da za a ce manzon Allah ya ce Allah ya ce. Shi hadisi qudusi, idan aka tambaye ku meye bambanci tsakanin hadisi qudusi da Qur'ani da kuma hadisi nabawi, akwai abubuwa guda uku. Akwai alqur'ani, maganan Allah ne ko? Akwai hadisi qudusi, shi ma maganan Allah ne, qala Allahu azza wa jalla ya ibadi. Akwai kuma hadisi nabawi, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kaman innamal a'malu binniyat. Su ma maganganun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na shari'a su ma wahayi ne, dan Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Kenan maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama na shari'a wahayi ne. Kun ga alqur'ani wahayi ne, hadisi qudusi wahayi ne, hadisi nabawi shi ma wahayi ne. To sai malamai suka ce tambaya muna neman ansa daga gare ku, menene bambanci tsakanin alqur'ani da hadisi qudusi da hadisi nabawi? Meye bambancin wayannan uku? Ansa shine, wato da akwai abubuwa guda uku wanda su suka taru suka yi hadisi qudusi. Idan ka cire cikin ukun nan, in ka cire ɗaya, to ya na'am, abubuwa guda uku su suka taru suka yi aya ta alqur'ani. Idan ka cire ɗaya saura biyu, hadisi qudusi kenan. Idan ka ƙara cire ɗaya saura ɗaya, hadisi nabawi kenan. Kenan aya ta alqur'ani ta haɗa abubuwa uku. Abu na farko, aya ta alqur'ani wahayi ne, haka ne ko ba haka ba ne? Abu na biyu, aya ta alqur'ani lafazin ayan haka Allah ya faɗa, alhamdulillahi rabbil alamin, haka Allah ya ce. Kenan wahayi ne, kuma lafazin da wahayin ya zo lafazin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Sai abu na uku, alƙur'ani ana yin ibada da tilawan ƙur'ani. Yanzu zan ɗauki ƙur'ani na buɗo, in na buɗo, qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Aya ce ta Qur'ani ko?
Zan iya karanta ta duk kalma, duk harafi ɗaya lada 10. Zan iya idan na kabbara na karatun Fatiha na wala dhallin amin na karanta wannan aya. Kenan ayoyin Alqur'ani almuta'abbadu bi tilawatiha, ana yin ibada da karanta ayoyi na Alqur'ani. Kenan Alqur'ani ya haɗa abubuwan nan guda uku. Alqur'ani wahayi ne, Alqur'ani lafazin shi lafazin Allah ne, haka Allah ya faɗa. Alqur'ani kuma ana yin ibada da tilawan Alqur'ani. An samu abubuwa uku ko? To sai na ce waɗannan abubuwa su suka haɗa Alqur'ani. To idan ka cire guda ɗaya, to saura guda biyu ɗin su ne hadisi kudusi. Ma'ana hadisi kudusi shi ma wahayi ne. Na biyu, hadisi kudusi lafazin shi na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Abu na uku, hadisi kudusi ba a yin ibada da shi. Ba za ki zo ki karanta Fatiha in kin yi waladdallin amin sai ki ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi, Allahu akbar, ki ruku'u. Za a iya yin haka? Ba za a iya ba. Kenan shi hadisi kudusi wahayi ne, kuma lafazin na Allah ne, amma ba a yin ibada da shi, ba a sallah da shi. Kun ga bambanci kenan. Wannan shine kaɗai ya bambanta ayar Qur'ani da hadisi kudusi. Ayar Qur'ani wahayi ce, lafazin Allah ne, ana ibada da ita. Hadisi kudusi wahayi ne, lafazin na Allah ne, amma ba a ibada da shi. Sai abu na uku shine hadisi nabawi. Hadisi nabawi shi kuma wahayi ne, domin Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin magana akan sarrai. Idan ya faɗa muku magana ta wahayi, to wahayi ce aka yi ne, magana na shari'a, wannan shari'a wahayi ne, ba sarrai ba ne. Kenan shi hadisi wahayi ne daga Allah, amma lafazin na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma ba a yin ibada da wannan hadisi, ba a yin sallah wala dhallin amin innamal a'malu binniyat Allahu akbar sami Allahu liman hamidahu. Kaga ba a haka, duk da yake wahayi ne. Wannan shine bambanci tsakanin hadisi kudusi a ayar Qur'ani da hadisi kudusi da hadisi nabawi. Wannan kenan. Sai mu zo kan hadisin mu. Wannan hadisi namu ya ƙunshi bangarori guda 10. Abu na farko, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi. Allah ya ce ya ku bayina, lalle ni na haramta wa kaina zalunci, inji Allah. Waja'altuhu bainakum muharraman, kuma na sanya zalunci ya zamo haramun ne a tsakaninku. Fala tazalamu, kar ku yi zalunci. Fala tazalamu, kar ku yi zalunci. Allah subhanahu wata'ala ya haramta zalunci. Allah kuma ba azzalimi ba ne. Wama Allahu yuridu zulman lil ibad. Wama Allahu yuridu zulman lil alamin. Wala yazlimu rabbuka ahada. Allah subhanahu wata'ala ya haramta wa kanshi zalunci, kuma baya yin zalunci, kuma ya haramta wa sauran al'umma zalunci. Menene ake nufi da zalunci? Wayan sukan fassara zalunci shine wadu'u shay'i fi ghairi mahallihi, ko wasu kuma sai su ce zalunci shine at-tasarrufu fi mulkil ghairi. To malamai suka ce fassaran farko shi yafi dacewa. Zalunci shine wadu'u shay'i fi ghairi mahallihi, a sanya abu a inda bai dace ba. Amma at-tasarrufu fi mulkil ghairi, kai tasarrufi a abin da ba naka ba, wannan zalunci ne, amma ba shi kadai ba ne zalunci. Wayan sun fassara zalunci akan ka ɗauki kuɗin da ba naka ba, ka fasawa wani abin shi, ka saci kayan wani, to wannan duk zalunci ne. Amma abin da ake nufi da zalunci, duk wani abin da zaka ɗauke shi ka sanya shi a inda bai dace ba, zalunci ne. Shikenan, ko ma menene? Ma'ana kenan ko da dukiyarka ce kai almubazzaranci akan dukiyarka, kai zalunci. Ba alfahari ba ne ka ce wannan dukiya ta ce, sanda ne wahalar neman dukiyan ai ba wanda ya sani, saboda haka ni ma zan kashe dukiyan yadda na so. Idan kai haka kayi zalunci.
Duk wani abin da zaka sanya shi inda bai dace ba, to sunan shi zalunci, shikenan. Hakan nan malamai suka ce zalunci iri biyu ne. Da akwai zulmul abdi li nafsihi, da akwai zulmul abdi li ghairihi. Akwai bawa ya zalunci kanshi da kanshi, akwai kuma bawa ya zalunci wani shi. Bawa ya zalunci kanshi da kanshi ne sabon Allah. Duk wani sabon Allah zalunci ne. Babban zalunci kuma shine shirka. Inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka zalunci ne mai girma. A wata ayan Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin suratul Baqara ya ce wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne azzalimai. Da haka zalunci na farko shine mutum ya zalunci kanshi da kanshi, kuma zaluncin kai mafi muni shine mutum yayi shirka ga Allah bayan Allah shi ya halicce shi. Kaga ya ɗauki ibada ya sanya ta inda bai dace ba. Zalunci na biyu shine mutum ya zalunci bawa dan uwan shi. Wannan ya ɗauka duk wani abu na zalunci wanda la'alla mutum ya zubar da jinin wani, ya saci kayan wani, ya ci mutuncin wani, duka irin waɗannan mu'amaloli ne na zalunci wanda Allah subhanahu wata'ala ya hana. Fala tazalamu, kada ku yi zalunci. Hadisin ya ci gaba da cewa ya ibadi, akwai abubuwa guda huɗu a nan a jere. Ya ibadi kullukum dallun illa man hadaitu fastahduni ahadikum. Ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtu fastat'imuni ut'imkum. Ya ibadi kullukum 'arin illa man kasautu fastaksuni aksukum. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. To wayannan guda huɗu din gaba ɗaya da na ambato su a jere, su kuma suna nuni ne ga cewa lalle ɗan adam har abada mabukaci ne. Duka wayannan abubuwa da suka zo a jere ya ibadi guda hudun nan duka suna nuna buƙatar ɗan adam. Domin ɗan adam a koda yaushe shine mabukaci na har abada. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala shine mawadaci na har abada. Shi yasa a lokacin magabatanmu idan suka ga mutum yana yin bara ranar 9 ga watan Zulhijja har mamaki suke yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ranar da Allah yake yanta bayi daga wuta irin ranar 9 ga watan Zulhijja. Babu ranar da Allah ke gafara irin ranar 9 ga watan Zulhijja. Shi yasa malamai suka ce duk bukatanka in ma za ka yi roƙo ne, ka yi roƙon tsawon shekara in aikinka roƙo ne, to ranar 9 ga watan Zulhijja kar ka sake ka ce wa wani taimakanni ko kuma bani, ko ban da kuɗin naman sallah, ko ban da kuɗin shinkafan sallah, ko ban da kuɗin kayan miya, ko ban da kuɗin kaza. In dai aka ce wannan rana ce ta 9 ga watan Zulhijja, to a cikin kwanakin shekara kwana 354 babu ranar da Allah yake karamci irin wannan rana ta 9 ga watan Zulhijja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a taɓa ganin shedan a ƙasƙance a wulaƙance ba irin ranar 9 ga watan Zulhijja. Saboda haka rana ce wacce abin mamaki a ranar 9 ga watan Zulhijja, ranar da Allah zai sauko da rana ya ce duk mai buƙata faɗi a baka. Amma a wannan rana sai wani ya zo ya samu ya ce Malam Muktar, dan Allah ka taimake ni ka bani kaza. Wato wannan abu Allah yana kishin wannan abu. An baka kwana 353 duk roƙon da za ka yi kai in ita ce sana'arka. Allah zai ma hisabi a kai kayi roƙon inda ya dace ko bai dace ba. Amma da akwai rana ɗaya. Wannan ranan babu ranar da Allah ke bonanza irin wannan rana. Ita ce ranan 9 ga watan Zulhijja. To a ranan da Allah a tsawon shekara ranan nan Allah ya tanade ta dan ya zo ya mana bonanza a ranan. A ranan kuma sai Allah ya ganka a wurin wani kana cewa Alhaji dan Allah taimake ni. Allah na mamaki.
Allah zai ce to me yasa na aje wannan ranan? Ba dan kai na aje ba, baka sani ba ne? A ranan za a zo a ce hajiya taimake ni. Subhanallah. Wannan abu yana nuna ƙarshen taɓewa da rashin hankali na ɗan adam. A ranan da Allah ke bonanza, a ranan kake cewa wani taimakanni. Subhanallah. Rashin tunani ne wannan. Wannan hadisi ya nuna mana lalle ɗan adam mabuƙaci ne, kana buƙatan komai. Allah ya ce ya ibadi kullukum dallun illa man hadaituhu. Dukkan ku batattu ne sai dai wanda na shiryar da shi. Shiriya bata tsaya kadai akan da baka sallah kayi addu'a Allah ya sa ka fara sallah. A da baka azumi ayi maka addu'a Allah ya sa ka fara azumi. Da baka sadaka kayi addu'a Allah ya sa ka fara sadaka. Ba wannan ne kadai abin da ake nufi ba. Ita shiriya ba abin da ta bari. Shiriya akan al'amuranka na duniya da shiriya akan al'amuranka na lahira, duk sunan shi shiriya. Ai sai da duniyan ma ake zuwa lahira. Da haka duk wata shiriya Allah ya ce ka nemi shiriya ta zan shiryar da kai. Ba shiriya ta kadai bana qiyamul laili ina so na fara ba, ita ma shiriya ce. Amma daidai da takalmi in kana so ka siya, ka nemi Allah ya shiryar da kai zuwa takalmin da yafi ƙarko yafi inganci. Da atamfa zaki siya, ki nemi taimakon Allah, Allah ya shiryar da ke zuwa ga atamfan da tafi inganci. Abin da akwai ban mamaki, Allah ya ba mu daman fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi masana in ba ku sani ba. To amma yau ɗin nan zan sayi mota, zan nemi wanda ya san kan motoci in ce ya zo ya duba min. Amma kuma na manta ban tambayi Allah, ya Allah zan yi iyakan yi na zaɓen mota, amma Allah ka fi kowa sanin mota, Allah ka zaɓa mu. Wato al'amarinmu na mutane in ka tsaya ka kalli al'amarinmu za ka ga muna da wani irin ban mamaki. Ɗan adam al'amarin shi akwai ban mamaki. Al'amarin ɗan adam da ban mamaki. Za ka sai gida, za ka nemi dillali wai don kada a cuce ka. Za ka nemi 'yan unguwan domin ka sani yaya yanayin gidan yake. Za ka nemi shawaran duk wanda yake da masaniya a kai, amma ka manta da cewa Allah ya fi dukkan wa'annan sani. Za ki aurar da yakki, kin ce to wane ne ya zo neman ta, wane ne? A binciko mana, a tambayi suwa suka san iyayen shi, a tambaye su meye sana'an shi, a tambayi wurin sana'ar shi, meye kaza nashi. Kin sa ana ta miki bincike, wata uku kina bincike, baki miƙe kin ce Allah ya bincika miki ba. Kenan komai ya kamata mu san cewa shari'a nan da aka ce shari'a akan komai ne. Duk abin da za ka yi kana buƙatar shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Yayin da kike neman makaranta, kina so zaki jam, kina tunanin makin da ake buƙata makin kaza ne don ki samu course ɗin da kike so. Kina ta neman shawarwari, kin manta baki istikhara kin nemi zaɓin Allah ba. Subhanallah. Wato Allah yana ganin abin mamaki akan halittar nan tamu da yayi. Yana kallon mu ne kawai ga abin mamaki ɗan adam. Yana kaɗa mu nan, mu muna yin can. To Allah ya ce fastahaduni ahdikum, ku nemi shari'a ta na shiryar da ku. Wanda bai nemi shiryar Allah ba ya rage nashi. Hakan nan zai ta samun matsala a rayuwa. Hakan nan zai ta cin karo da kanshi. Hakan nan al'amuran za su yi ta lalacewa saboda bai samu shiryan Allah ba. Hadisin ya ci gaba da cewa a wannan ɓangare da yake nuna lalle duk ɗan adam mabukaci ne. Hadisin ya ce kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum. Dukkan kuma yunwata ne sai wanda na ciyar da shi, ku nemi ciyarwa ta na ci da ku. Wanda zaka gane cewa lalle koshi daga wurin Allah ne subhanahu wata'ala, lalle ciyarwa daga wurin Allah ne subhanahu wata'ala. Idan Allah ya so sai ya baka kuɗin abincin ya hana ka cin abincin. Ikon Allah. Kana da kuɗin da zaka iya siyan shinkafa buhu 1000, kana da kuɗin da zaka iya siyan shanu garke guda, sai ka gani Allah ya jarrabe ka da wani zazzaɓi kawai, An zo ana tallabo ki ana cewa hajiya me zaki ci, tana ana sa miki a baki kina furzarwa. A ce to a ɗan samu kunu a yi mata farau-farau ko za ta sha, ta furzar, a bata ruwa, ruwan ɗaci yake yi. Menene wato za ka ga ikon Allah. Allah da ya ce ni nake ciyarwa, ku nemi ciyarwa ta na ci da ku, Allah ya san abin da yake nufi da ya faɗi haka. Shi yasa a lokacin da Allah ya saukar da wannan aya cikin suratul Tabaraka al-Mulk, Allah ya ce qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Sai wani kafiri da ya karanta wannan aya, Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka tambaye su, ka tambaye su idan da a ce ruwanku zai kafe, in ruwanku zai kafe, wane ne zai iya zuwa muku da idan ruwa in ba Allah ba? Sai wani kafiri da ya ji wannan ayan sai ya ce idan ruwanmu ya kafe ba sai mu sanya diga mu haƙo shi ba? Allah sarki miskini ya manta kalmar ruwa. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum, ruwanku, ruwa. Allah bai ce ruwan sha ba, ruwa kawai ya ce ko? To ai Allah zai iya kafar da kowane irin ruwa. A yayin da Allah ya ce idan ruwanku ya kafe, wane ne zai iya kawo muku ruwa mai kyau, ruwa mai daɗin sha? Sai ya ce za mu sa diga mu haƙo ruwan. Sai Allah ya sa ruwan idon shi ya kafe, ruwan idon shi ya kafe ya makance. Yayin sai ya sa diga ya haƙo ruwan idon mu gani. Shi yasa Allah shine ke ciyarwa. Ya ci gaba da cewa ya ibadi kullukum arin, dukkan ku tsaraitattu ne, illa man kasautu, sai wanda na tufatar da shi. Fastaksuni, ku nemi tufatarwa ta, aksukum, sai na tufatar da ku. Tufatarwa na Allah ne subhanahu wata'ala. Wani lokaci mukan rudu da abin duniya. Ka gani mutum ya tara tufafi, tufafin da zaka yi shekara ma baka sa wani ba. Zaka tara tufafin da za su yi ta ma warirrima saboda daɗewa ba a sawa. Kai kanka ka rasa yadda zaka yi da su. Yanzu fa mun kai lokacin da ba wai maganan ka je zaki fito ki je ki ɗauki rigan da zaki sa ba ne. Yanzu an wuce wannan lokacin. Yanzu matsalar mu ba matsalar rigar da zaka sa ba ne. Matsalar mu fa ita ce rigunan sun yi yawa, na rasa wanda zan sa. Ba wai matsalan ban da rigan sawa ba. Da dama daga cikin mu dukkan mu muna yi, har ni mai maganan ina yi. So da yawa zaka zo in zaka fita sai dai ka buɗe wardrobe, ka tsaya gaban wardrobe ɗin kai mintuna kana cewa to ni wanne zan sa? To ga dai wannan agoge a ninke, ga ma wannan agoge a ninke, ga wannan ma an ɗinka ban taɓa sawa ba, ga wannan jiya aka kawo ta daga wurin wanki da guga. Kai ta lissafi kana karanta wasiƙar jaki, ka rasa ma me zaka sa. Don Allah haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu mun kai lokacin da matsala ta ba ka rasa rigar sawa ba ne wai dan babu, a'a ka rasa rigar sawa ne saboda kayan sun maka yawa. To duka wannan ni'ima ce kuma jarabawa ce, saboda mutum zai yi tsammanin cewa yanzu ya wadata, amma wallahi wannan Allah ne ya bakka har kai wannan zaɓin. Idan Allah ya ga dama ga kayan nan cike da wardrobe, idan Allah ya so ba za ka sa ba, wallahi ba za ka sa ba. Allah zai jarrabi mutum da jinya, ya kwanta jinya, kai da kayanka da ka siya da kuɗinka, da kai da dukiyarka, amma ‘yan gidanka ‘ya'yanka ne ko ƙannanka ne suna cewa kar a canza mata kaya, ko an canza mata ɓatawa za ta yi, nata ne fa. Ashe dan kana takaman kana da kaya, sai Allah ya ga daman ka sa za ka sa. Idan Allah bai ga daman ka sa ba, ga kayan kana gani, za a ce kar ku sa me, ko ya sa me amfanin sa su, lalacewa za su yi. Sai ya ga mutum yana jinya, yana da kaya sun kai 100, an bashi da jallabiya ɗaya, a canza me wannan, a canza me, ko a baya ɗaya, a sa mata wannan a bayan a kwaɓe bakar a baya don ta fi sauƙin wankewa. Ga atamfofinta masu tsada na naira 20,000, 40,000, 60,000 ba a iya sa mata.
Za a ce to ko kun sa ɓatawa za ta yi, meye dan me za ku sa mata wannan? Da ke da dukiyarki sai ta gagare ki sawa. Shi yasa ya zama wajibi gare mu san abin da muke yi. Ka ci gajiyar rayuwarka. Kun gani? Na sha faɗa. Kun ga yawanci duk abin da muka mallaka, to yawanci kawai ba namu ba ne, muna wahala ne a kai. Zai yi wuya ku ga mutumin da zai ci 3 cikin 10 ko 30 cikin 100 na dukiyar shi. Babu wanda yake cin 30 cikin 100 na abin da ya mallaka, babu. Duk abin da mutum ya mallaka bai cin 30 cikin 100 ɗin shi. Kayi gida, kayi mota, kayi tufafi, kana da dukiyarka. Wannan dukiyar kana tsakura ne, kana ƙara jujjuya ta, tana ci gaba da haɓaka don kar ta lalace, don kar ta ƙare. Da akwai wanda yake business, idan yayi business sai ya kwashe 30% ɗin business ɗin shi ya cinye? A'a, ai business ɗin to yau in ka cinye 30%, gobe ka cinye, jibi dukiyar ta ƙare. Da haka duk mai dukiya da kyar yake samu ya ɗan ci dai, ya ɗan dai ce dai ya ɗan mora dai, daga baya ya ci gaba da tsuke aljihu. A ƙarshen ta hakan nan zai zo ya mutu. Idan ya mutu sai ku ga an zo ana jayayya tsakanin magada. Mun sha ganin mutumin da zai mutu a ce to malam wane ya mutu, ku magadan malam wane, kayan shi da yake sanyawa, rigar shi da wandon shi da hula da jallabiya, ko za ku yi wa mahaifinku sadaka da shi? Wa'yansu su ce eh, a yi wa baba sadaka da shi. Wasu kuma su ce a'a, mu a raba a bamu kayanmu, ba wani sadakan da za a yi, a bamu. Wai sai ka ga kai da kayanka ne ka mutu, amma magadanka suna debate akan a yi ma sadaka da shi ko kar a yi. Yasa babu wanda yake cin dukiyar shi yadda ya kamata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yanka akuya a gidan shi, ya dawo ya ce yaya ina akuya? Aka ce akuya ta ƙare, ba abin da ya saura daga wannan akuyan sai dai cinya. Ya ce to ai duk akuya tana nan, ba abin da muka rasa sai cinyar da za mu ci, sauran abin da aka bayar sadaka to ai shi ne namu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, lalle kuna yin kurakurai dare da rana, muna kurakurai. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ni kuma ina gafarta dukkan zunubai. Fastaghfiruni aghfir lakum, ku nemi gafara ta zan gafarta muku, inji Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'adhabu thumma la tunsarun. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'adhabu baghtatan wa antum la tash'urun. An taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi janbillah wa in kuntu lamina as-sakhirin. Allah ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, kace musu ya Muhammad, ya ku bayina waɗanda suka yi wa kawunan su barna. Kin yi gulma da wancan, kin ci naman wancan, kin hada waccan da waccan fada, kin yi sakaci da sallah, ba kira ma azumi ba hawan Ramadanan ya zo, kin yi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza. To Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku fidda tsammani daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta dukkan zunubai. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne mai yawan jin kai. Shi yasa babu wani wanda zai ce mun ci dubu sai ceto, babu wannan. Ko miliyan ka ci, idan ka tuba ka koma ga Allah ka mai da wa masu haƙƙi haƙƙinsu, to lalle Allah subhanahu wataala zai yanta ka, Allah subhanahu wataala zai gafarta maka zunubanka. Allah ya ce wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Allah, wa aslimu lahu, ku miƙa wuya zuwa ga Allah, min qabla an ya'tiyakum al'azabu thumma la tunsarun, tun kafin azaba bata zo muku ba. In Allah ya koro muku azaba ba mai iya taimakon ku.
Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum, ku bi mafi kyawun abin da Allah ya saukar zuwa gare ku, min qabli an ya'tiyakum al'azabu baghtatan wa antum la tash'urun, tun gabanin azaba ta zo muku kwatsam ba ku sani ba. An taqula nafsun, Allah ya ce ku kiyaye fa, kada fa a zo ranan da rai za ta ce ya hasarata kai cona alama farrattu fi jambillahi, akan sakacin da na yi a ɓangaren Allah, wa in kuntu laminas sakhirin, har na kasance cikin masu izgilanci ga addinin musulunci. Ana magana tana cewa daga duniya sai Abuja, tana ɗaukan wasa take yi, ba a wasa da Allah. Ana mata nasiha tana cewa ko ba ku gane ba ne. Ana ƙoƙarin hana ta, tana ci gaba da yi. Allah subhanahu wa ta'ala, inna rabbaka labil mirsad, lalle Allah Ubangijinka yana madakata. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana a wannan ɓangarori na hadisi kan cewa lalle ɗan adam mabuƙaci ne. A duk inda yake kai mabuƙaci ne. Ɗan adam a duk inda kake mabuƙaci ne. Allah shine mawadaci. Ya ibadi innakum lan tablughu naf'i fatanfa'uni, ya ku bayina ba za ku iya amfanar da ni ba, inji Allah. Walan tablughu darri fatadurruni, ba za ku iya cutar da ni ba, inji Allah. Ba wanda zai iya karar da Allah da wani abu, babu wanda zai iya cutar da Allah, babu wanda ya isa. Allah subhanahu wata'ala shine alhayyu alqayyum, shine rayayye wanda ya tsayu da kanshi, bai bukatan taimakon kowa. A cikin wannan hadisi dai Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay'a. Inda a ce duka bayin Allah za mu taru, mu tattaru akan zuciyar mafi tsoron Allah a cikin mu, duk mu tattaru akan zuciyar shi. Ma'ana inda dukkan mu za mu zamo waliyan Allah kaman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to wallahi wannan ba zai ƙara wa Allah arzikin komai ba. Duk abin da muka yi dan kanmu muka yi. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjar qalbi rajulin wahidin minkum, inda duk za mu taru duk zuciyarmu ta zamo zuciyan Abu Jahal, duk mu taru mu kafircewa Allah, ma naqasa zalika min mulki shay'a, wannan ba zai tauye Allah, ba zai tauye mulkin Allah da komai ba. Sannan ya ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum, inda a ce farkonku da ƙarshenku. Yanzu fa a duniyan nan da akwai wata wurin mutum biliyan 7 ko 8 a duniyan nan, wayanda suke da rai a yanzu, wanda kullum mutuwa ake, kullum haihuwa ake yi. Allah kaɗai ya san mutane biliyan nawa ne suka taka doron ƙasa. Allah kaɗai ya san yawan mutanen da suka taka doron ƙasa. To amma Allah ya ce inda za a tattara mu gaba ɗaya, duk a tara mu a fili ɗaya, summa sa'ala kullu wahidin minhum mas'alata, kowa ya tambayi Allah abin da yake so. Yanzu ko nan masallacin aka rufe, aka ce kowa ya roki Allah abin da yake so, ai da za a ga wauta iri-iri. Wani zai ce a cika mai masallacin nan da kuɗi, to ya mai da shi? Kai mai da shi to. Wani zai ce a cika mai duniyan nan da hatsi, wani zai ce a cika mai duniyan nan da dabbobi, wani zai ce a menene. Kaga tambaya iri-iri, tambaya ta rashin hankali iri-iri. To Allah ya ce in ma wannan tambayar za ku yi, ku yi. Inda a ce kowa zai tambayi iyakan wautar shi, ya faɗi abin da yake so. Wa thumma atatu kulla wahidin minhum mas'alata, kuma duk abin da ka roƙa kowa a bashi abin da yake so. Ma naqasa dalika min mulki shay'an illa kama tanqusul mikhyatu, ko kuma yanqusul mikhyatu idza udkhila al-bahr. Ba abin da zai rage sai dai kaman ka ɗauki allura ka tsoma ta a teku, ba a rafi ba. In aka ce rafi irin riba Kaduna hakan nan, a'a, ka tafi Ocean, ka tafi teku da allura, ka je ka sa alluran a cikin teku ka fito da ita. Idan wannan alluran ta ragi wannan teku da wani abu, to shine idan Allah ya ba mu duk abin da muke so idan mun ragi dukiyar shi da wani abu. Saboda a da ne ake ta karantar da mu a ainihin ilimin geography, ana ta karantar da mu abin da ake kira da suna heavenly bodies, ana magana akan solar system, rana da abin da ke kewaye da ita, ana ta wannan bayani. Sai daga baya Turawa suka gano cewa ashe abin ya wuce haka. Ashe wannan solar system ɗin nan da muke gani ashe ba komai ba ne ma. Wato galaxy ne a sararin samaniya. Wannan rana da muke gani da duniyoyin da ke kewaye da rana da taurarin da ke kewaye da rana, wannan guda ɗaya ne kaɗai cikin miliyoyin irinta irinta da ake da shi a sama. Wannan duniyar tamu da muke gani da rana da duniyar nan ke tare da ita da watanni da sauran taurari, wannan a dunkule suke wuri ɗaya. To da akwai irinsu kuma, akwai wa'ansu irinsu, akwai kashi-kashi kamar an kasa gyaɗa. Idan aka nuna maka abin da hotonsu a sararin samaniya, za ku ga abin kashi-kashi kamar an kasa gyaɗa. Kuma miliyoyi ne, Allah ne kaɗai ya san irin yawan iyakan yawansu. Allah ya ce was sama'a banainaha bi aidin wa inna lamusi'un. Allah ya ce mun gina saman nan da ƙarfi kuma za mu ci gaba da yalwata ta. Shi yasa sama babu wanda ya san iyakan yawanta. To ɗan adam da kake ganin shi ba komai ba ne a sararin duniyar kama, ba komai bace a sararin samaniya. Kai ba duniyar ka ba, rana da watan da taurari da duniyoyin da ke kewaye da ita, wannan ranar tamu ba komai bace a sararin samaniya. To ballantana duniyar taka, ballantana kai da kake cikin ta wanda ko kiyashi baka kai ba. Allah subhanahu wata'ala yana da mulki mai yawa, duk abin da zai baka. To a wata ruwayan ta al-Imam Tirmizi ya ce ai shi arzikin Allah kun fa yakunu ne. Da haka in Allah zai baka, me kake so? Kaza nake so, kun, shikenan an baka. Ba abin da ya rage Allah a ciki. Sannan ɓangare na ƙarshe a cikin wannan hadisi wanda zan yi ƙoƙari na rufe da shi saboda yanayin sallan azahar, kada maza su fara zuwa a kafin mu tashi karatu, shine ya ce ya ibadi innama hiya a'malukum, ya ku bayina, ayyukanku ne fa kawai, abin da kai shi kake girba. Usiha lakum, ayyukanku ne kaɗai nake ƙididdige muku. Babu yadda za a yi wani ya sata a rubuta maka a takardan kai sata, a'a. Summa uwaffikum iyaha, ayyukan nan nakun nan su zan cika muku. Faman wajada khairan falyahmadillah, wanda ya ga alkhairi cikin littafin shi ya gode wa Allah, shi ya aikata, ba za a ɗebo alherin wani a sa maka ba. Waman wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsa, wanda ya ga wani haka kar ya zargi kowa sai kan shi, dan ba laifin wani ne aka rubuta maka ba. Shi yasa a jiya na rufe karatun nawa da wata aya ta Alqur'ani shahararriya, ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqihi. Allah ya ce ya ayyuhal insanu, ya kai dan adam, innaka kadihun, lalle kai mai aiki ne. Duk wanda ka gani a cikin mu nan ma'aikaci ne fa, ko dai kana aikata arziki ko kana aikata tsiya, duk kuma sunan shi aiki. Da haka Allah ya ce dan adam ɗin nan da ka gani, dan adam akwai ma'aikaci, kullun aiki yake yi. Zaka ce ah to ai ni bana komai ina zaune, zaman nan da kake yi shi ma aiki ne. Sunan aikinka mene? Sunan aikinka kashe lokaci, kana ta aikin kashe lokaci. Za a yi ma tambaya a kai. Shi ma aiki ne, in ka zauna baka komai shi ma kayi aiki, kayi aikin kashe lokaci. Allah ya ce innaka kadihun, ya kai dan adam kai fa ma'aikaci ne. Duk dan adam din da ka gani aiki yake yi, ko ya tsiya ko ya arziki, aiki yake yi. To Allah ya ce kaga aikin nan da kake yi, ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan, aikin nan da kake yi fa mulaqihi, Zaka je ka tarar da wannan aikin. Kadahan innaka kadihun ila rabbika. Aikin da ɗan adam yake yi yana tafiya ne zuwa ga Allah. Ɗan adam yana ta saɓan Allah ko? Wannan saɓan da yake yi fa yana kama hanyar zuwa wurin Allah ne, yana dimfaran Allah ne da saɓo. Ɗan adam yana ta ibada ko? Yau kin tashi kin yi raka'atul fajr, eh, kin yi sallan asuba, eh, kin yi walaha, kina ta aiki ne, kina nufan Allah da wannan ayyukan, kina mulmulo aikin, kina zuwa wurin Allah ne. Innaka kadihun ila rabbika. Dan adam duk aikin da kake yi kana dosan Allah ne da wannan aikin. In tsiya mutum yake yi yana dosan Allah ne da wannan tsiyar. Famulaqihi, inda zaka dira ɗin nan a karɓi ranka, a nan zaka je ka tarar da aikin da ka tura ya riga ka zuwa. Dan haka Allah ya ce innama hiya a'malukum uhsiha lakum, ayyukanku ne. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika, duk aikin da kake yi tafiya kake zuwa ga Allah. Kadahan, matuƙar aiki, famulaqihi, famulaqihi din ad-damiru ya'udu ila al-kadah. Kana yin tafiya, kana aiki ne zuwa ga Allah, kuma zaka gamu da wannan aikin da kake yi kake nufan Allah da shi, zaka je ka tarar ya riga ka zuwa. Wannan hadisi na ya ibadi, ina kira ga kaina da sauran ƴan uwa masu sauraro a mai da hankali a haddace wannan hadisin. Ki sanya wa ƴaƴanki gasa, duk wacce ta haddace hadisin ya ibadi daidai babu kuskure, ki bata ₦500 ko 1000. Ki sa musu gasa a haddace, kuma duk bayan wata uku a dinga yin muraja'a a ga wanda nashi haddan bai zube ba. Duk wanda ya muraja'a ya riƙe a ɗan ƙara mai 200 ko 500 ko 1000. A sanya wa yara su riƙe wannan hadisi, su dinga karanta shi. Hadisi ne kudusi, Allah ne ya faɗa. Allah ya albarkace mu, ya albarkaci yaranmu. Wannan karatu da muka gabatar za a iya samun shi a ainihin shafi na Facebook. Shafin a Facebook shine Mukhtar Ishaq Abdulmumini, Mukhtar, Mukhtar Ishaq Ishaq, Abdulmumini Abdulmumini, Mukhtar Ishaq Abdulmumini. In kuka yi sacin ɗin shi a Facebook za ku ga wannan karatun. Duk wanda ya danna ka je wurin search a Facebook ka rubuta Mukhtar Ishaq Mukhtar, Mukhtar Ishaq Abdulmumini, za ka ga wannan karatun a shafin Facebook. Ko da a ce kina so ki ƙara bitan karatun, in kun je gida kuna iya buɗe Facebook za ku ga karatun. Yanzu ma inda za ku buɗe za ku gan shi live, yanzu ina magana za ku gan shi yana tafiya a yanzu hakan nan live. Sannan a kuma YouTube za a same shi a Tafarkin Magabata TV, Tafarkin Magabata TV, Tafarkin Magabata TV a YouTube kenan. Sannan WhatsApp kuma idan mutum yana son audio din a WhatsApp zai iya samun 080 63 23 05 78, 080 63 23 05 78. To za a iya samu a nan insha Allah. Na'am, na'am. Wannan namban kuma ita ce namban da duk sanda aka yi majalisin malamai a DITV, to da wannan lamban kowane malami kuka gan shi a DITV ya zo ya yi majalisin malamai, to a wannan namban za ku samu audio ɗin karatun da aka yi. Don wani lokaci kukan kalli TV ku ga an gayyato malami majalisin malamai ya yi darasin da kuke buƙata, kawai ba ku san ina za ku samu audio ba. Wannan lamban da muka bayar za ku samu duk malamin da gan shi a DITV ya zo. In kuna son karatun, in kun nema ta WhatsApp a wannan lamban za ku samu. A nawa? To ku saurara, 080 63 23 05 78. Wannan shine abin da za mu iya gabatarwa kenan. Insha Allah, Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Malam, Allah ya saka wanda suka shirya wannan zama da alkhairi. Kuma lokaci yayi, akwai ɗaurin aure da za a yi, har mazaje sun fara zuwa. Za mu maza mu sallame ku domin kar ku dinga cin karo da su wurin fita. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Muna fatan abubuwan da malam ya ba mu za su amfanar da mu duniya da lahira. A yi ƙoƙari a kiyaye abubuwan da aka karanta da ƙarshe, kuma Allah ya sa duka mun amfana gaba ɗaya. Wannan shine ƙarshen darasin mu na wannan watan, sai kuma wata mai zuwa in Allah ya sa muna raye, Allah ya ba mu ikon halitta. Mi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah kai kowa gida lafiya.